Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Umar yake cewa, "In ba ni ba Buba, wa kake gani zai iya wannan jihadi? Ka san dai ba zan bar kawu ya je wannan waje mai tarin hatsari ba. Ya zama dole na je na ɗauko Asiya ko da zan rasa raina a wannan tafiyar." Fakin ɗin mashin Buba ya yi gami da saukowa ya dubi ya Umar. Ya jima haka yana duban shi kafin bakin shi ya motsa. "Abokina, ina ƙaunar Asiya, ƙauna ta tsakani da Allah. Duk masoyin da zai iya jarumta domin taimakon ran ɗan uwan shi masoyi, to soyayya ce ta gaskiya. Ina son Asiya tun bata da wayo, na riga na makance da soyayyarta. Duk wannan abin da ya same ta ban ji a raina in rabu da ita ba. Sai ma wani sai manutar ƙaunarta mai zafi da ke fisgata. Umar, in har da gaske nake son Asiya, to babu wanda ya dace ya ɗauko Asiya sai ni Buba. Idan har ka dage akan zaka je, to sai dai mu tafi tare mu biyu. Na riga na sadaukar da rayuwata, ko da zan mutu a hanya Umar zan je." Sosai Umar yake kallon Buba domin bai ɗauka haka yake ƙaunar Asiya ba. Hakika samun masoyi irin Buba kaɗan ne a rayuwa a irin wannan zamani. Ajiyar zuciya ya sauke gami da murmushin ƙarfin hali. "Shikenan Buba, Allah ya bamu nasara. In ya so dukan mu bin sai mu je mu ceto ta. Kuma ka kwantar da hankalinka, yanda muka je haka za mu dawo, babu mai mutuwa da yardan Allah. Za ka dawo ka auri Asiya Buba, ka kwantar da hankalinka." "Ba komai abokina, Allah ya taimake mu. Idan mun sauka zan je gida na sanarwa mahaifiyata wannan labari. Insha Allahu zan shawo kanta. Duk abin da ake ciki zuwa la'asar zaka ji duk abin da muka yanke da ita." Tada mashin ne suka ci gaba da tafiya, kowa da abin da yake sakawa cikin zuciyar shi. A ƙofar gida suka sami su Umma, sallama Buba ya musu ya tafi gida. Da nufin da yamma insha Allahu zai zo su ji daga gare shi. A sanyaye suka kutsa cikin gidan, tunda Barki ta ga yanayin shigowarsu jikinta ya matuƙar sanyi. Haka kawai ta ji gabanta yana tsananin faɗuwa. Zama suka yi dirshan a tsakar gida, babu wanda ya iya cewa uffan tsakaninsu. Da ida kawai take bin su, zuciyarta cike take da tambayoyi. Ganin irin kallon da Barki take musu ya sa yaya Umar yin magana. "Ƙanwata, ki kwantar da hankalinki, na san kina tunanin ko za mu sanar da ke saƙon mutuwar Asiya ce. To ki sani tana raye, amma tana cikin matsanancin hali. Amma insha Allah gobe da yardan Allah zan je na ɗauko Asiya a duk inda take a faɗin duniyar nan. Addu'ar ku kawai nake nema domin ita ce kaɗai guzurina." Dago ido baba da Umma suka yi, suka cike da mamaki suke bin Umar da kallon tsoro. Daga musu kai alamar gaskatarwa. "Kwarai da gaske kawo, gobe insha Allahu zan yi shirin karɓo Asiya. Ina so wannan magana ta zama sirri tsakanina da ku, ba na son wannan tafiyar da zan yi wani ya ji ta. Idan har kana ƙauna ta kawo, ina so ka riƙe wannan sirri ko mama kar ta ji. Ina da dalilin da yasa na faɗi maka haka. Insha Allah ina ji a jikina zan je lafiya na kuma dawo tare da Asiya. Tafiya ce ta kwanaki 20 idan ka haɗa da zuwa na da kuma dawowata. Sannan zan kira mama in sanar da ita za mu je wata jarabawa can Kaduna, can kuɗin Najeriya. Kuma babu sabis, kar ta kira ni ta ji ni shiru. Ba na so ku ce komai kai da Umma akan abin da na ce, illa fatan alheri da addu'ar samun nasara." Hawaye ne ya zubo a idon baba. "Haƙiƙa Umar, ban san da wani baki zan gode maka ba. Kai masoyi ne na gaskiya Umar, Allah shi albarka. Amma Umar, tafiyar ka kai ɗai ina ga kamar akwai ƙalubale. Idan ba laifi mu tafi tare, ko ba komai za mu samu ƙarfin gwiwa." "Haka ne kawo, amma babu inda za ka je. Buba ya sanar da ni cewa zai je ya zanta da mahaifiyar shi. Zuwa yamma insha Allahu zai zo da bayani akan ko za shi ko ba za shi ba." "Ikon Allah, lalle Buba yana ƙaunar Asiya na haƙiƙa Umar. Allah ya ɗaura mu akan mahaifiyar shi ta amince da wannan tafiyar." "Malami sai ina ga kamar hakan ba zai yiwu ba. Wannan tafiyar fa tamkar tafiyar ajali ce domin sadaukarwar rayuwa ce, amma tunda aka ce Allah, magana ta ƙare." Bilki kuwa tunda ta kafa idonta akan ya Umar bata sauke ba, mamaki da tsoro da al'ajabi duk su suka taru suka yi mata linƙaya a zuciya. Duk irin ikirarin da Asiya take gwada mishi da ƙiyayyar da take mishi, yau shi zai sadaukar da ransa saboda ita? Lalle al'amarin nan akwai lauje cikin naɗi. Miƙewa ta yi ta koma ɗaki sakamakon kanta da ke juyawa. Tabbas tana tsananin ƙaunar ya Umar, tana tsananin ƙaunar ‘yar uwarta ta dawo gida. Sannan tana jin tsoron kar ya Umar ya tafi ya je a yi biyu babu. Tun da ya ga Barki ta bar wajen ya san akwai wani abu.
Miƙewa ya isa ƙofar ɗakin. Ki sa mayafi ki zo mu je in baki aika ki kawo gida. Juyawa ya gefen da su baba suke. Ni kan zan fita, zan ba wa Barki sako ta kawo. Don Allah Umma, ki kwantar da hankalinki, san ba na jin daɗin ganin ki a haka, ki yi haƙuri. Ni ina ji a jikina Asiya za ta dawo, kar ki ɗaga hankalinki. Umar kenan, kai dai ka je inda za ka je. Amma batun in daina sa damuwa cikin zuciyata duk bata taso ba. Allah ya tsare ka ya dawo da kai lafiya. Kaɗa kai kawai ya fita waje. A ƙofar gida ya jira Balki, tana fitowa ya sauke idanun shi cikin nata. Hawaye ya gani kwance a idanta, bai ce da ita komai bai ci gaba da tafiya. A baya take bin shi har suka iso ƙofar wani gida mai dakali. Zauna, ya ce da ita. Bata musa ba, ta nemi waje ta zauna, shi ma zama ya gefenta. Wura mata idanu yayi. Ƙanwata, don Allah ki faɗa min me damuwanki. Na ga lokaci guda kin canza daga yadda na san ki, ba haka na so ganin fuskar ki ba. Ban gane me hakan yake nufi ba. Asiya ce baki so da je na ɗauko ta ko menene matsalar? Saukar da kanta ta yi daga duban shi. Ya Umar, babu yanda za a yi na yi baƙin ciki don za ka ɗauko Asiya. Ni kaina ina so na sake ganin ta domin na yi kewarta. Na kuma shiga tsananin damuwa jin irin halin da take ciki. Amma tsoro na da ɗaya, ya Umar, ina tsoron kar ka shiga wannan daji ka zo baka dawo ba. Ba na so na rasa ka ya Umar, ka riga ka zama rayuwata. Murmushi yayi. Ba komai ƙanwata, yanda na tafi insha Allahu zan dawo, kuma ina son ki, ina ƙaunar ki. Na san ba wannan ba ne kaɗai abin da ya dame ki. Na san ki farin sani Bilkisu. To ki ji a ranki ke tawa ce, ni kuma naki ne. Zan ceto rayuwar Asiya ce kawai saboda zumunta da kuma tausayin kawu da Umma, amma ba wai don ina son ta dawo na aure ta ba. Ki bar wannan zancen, kin ji? Wallahi ban taɓa jin soyayyar Asiya a raina na aure ba, sai dai ina jin ta a zuciyata saboda ƙanwata ce. Ki kwantar da hankalinki, kin ji amarya? Murmushi ta yi. Shikenan ya Umar, Allah ya kai ku lafiya. Ka sani ba zan sake samun sukuni a rayuwata ba har sai na ga dawowarka gida. Ba komai Balki, insha Allahu yanda na tafi haka zan dawo lafiya kuma tare da 'yar uwarki. Ke dai roƙon da zan miki, duk sallar da zaki yi ki tsananta addu'a akan dawowa ta lafiya, sannan Allah ya bani nasara akan abin da zan je na yi. Amin ya rabbi. Shikenan mu je, kar Umma ta ga jimawarki. Zan sayi cefa ne ki kai mata ne domin na san kawu ba shi da kuɗi. Haka suka jera suna tafiya suna hira cike da so da ƙauna. Sai da ya rako ta har ƙofar gida kafin ya koma ya cikin gari. Buba ko yana barin gidansu Asiya gidansu ya nufa. Mahaifiyar shi tana jikin injin markaɗe tana aiki ya shigo. Tunda ta ga ya wuce ɗakin shi da ta san akwai abin da ya kawo shi. Ɗakin ta da ta san akwai abin da ya kawo shi. Dan hanzari ta ta samu ta kammala markaɗen ta sallami yaron ta yiwo ɗaki. A kishingiɗe ta same shi kanshi a sama da alamar tunani yake. Habu, lafiya kuwa? Me yake damunka? Ko baka da lafiya ne? Dago kai yayi gami da gyara zama. Lafiya ƙalau mama, kawai akwai abin da ke damuna ne. Ki zauna ki ji. To Allah ya sa lafiya. Zama ta yi gami da fuskantar shi. Ina jin ka, me ya faru? Mama, don Allah duk abin da zan faɗi miki ina so ki bani ƙarfin gwiwa, kar ki ce za ki hana ni. Mama, idan kika bani na yi wannan aikin alheri baki san wani irin lada zan samu ba sakamakon haka. Allah yana alfahari da masu jihadi. Dan Allah ka ishe ni da wani guntuwar wa'azinka, ina jin ka, me ke tafe da kai? Mama, an samu labarin inda Asiya take, yanzu haka daga gidan nasu na fito. Zancen gaskiya Asiya tana hannun aljanu, maganar da nake miki malam ya ce dole sai an je an ɗauko ta. Inda aka ɓoye ta mutum kaɗai zai iya zuwa wajen. Aljanan da ake nema ta zo ta ba da bayani ita ce ta sanar. Taimako ɗaya za ta iya yi, za ta iya ɗaukan mu zuwa bakin dajin. Mama, kin ga ina son Asiya kuma aurenta zan yi. Sannan ba ni ɗaya za ni wannan daji ba, har da ɗan uwanta Umar. Mama, ki taimake ni, kar ki ce ba za ni ba, ceton rai zan yi. Wannan aikin jihadi ne, ki rufa min asiri ki bar ni na samu wannan lada. Salati mama ta yi gami da dafa hannu. Lallai Habu, ban san da me zan kira ka ba. Yanzu kai saboda sakarci sai ka je daji da yawuna? Ashe kai mahaukaci ne? To bari ka ji, babu inda zaka je, gwara ka haƙura. Ba zan yadda haka kawai na tura ka inda zaka je ka mutu ba. Ai akwai ɗan uwanta, shi ya je, amma kai ba za ka je ba. Haba mama, ki taimake ni don girman Allah, ki fahimci abin da nake faɗi. Miƙewa ta yi, ai sai ka sa ni in fahimtar wawa kawai wanda bai san ciwon kanshi ba. Tsaki dai ta fice ta bar ɗakin cike da takaici. Kanshi ne kawai ya ji yana sarawa. Me yasa mama za ta yi min haka? San babu adalci ciki. Amma na san me zan yi. Tashi ya fita gaba ɗaya gidan ya koma wajen sana'ar shi.
Ƙarfe 4 na yamma ya kama hanyar gidan su Asiya. Ya ci sa'a ko Umar yana gida, cike da ladabi suka gaisa da Umma. Abokina, ya aka yi? Lafiya ƙalau Buba. Dama na zo in sanar maka ka kira malam ka ce mun shirya tafiya, domin ni ma na gama da gida yanzu. Amma da ƙyar na shawo kan mama. Sosai Umar yake kallon Buba. Ajiyar zuciya ya sauke, yanzu Buba da gaske kake yi zaka iya zuwa wannan dajin? Ka fa ji me malam ya ce, akwai tashin hankali a wannan tafiyar. La ba komai, kar ka damu, ceton rai ne. Kuma ka san lada gare shi, insha Allahu babu abin da zai faru. To shikenan, bari in kira malam a gaban ka ji da kunnenka. Waya ya ɗauko ya dialing namban malam, ringing ɗaya ɗaga. Barka Umar, ya aka yi? Lafiya lau malam, dama akan maganar tafiyar nan ne. Mun tsayar da yadda za ta kasance ni da Buba wanda za mu ni da Buba za mu tafi. Za mu shigo da safe insha Allahu. Za mu tafi karɓo Asiya. Ka sanarwa Khadija kawai ita muke jira gobe. Kai to alhamdulillah, na ji daɗin wannan batu. Ai ta mun riga mun gama magana da ita, kawai gobe da safe ku tashi cikin shiri, ƙarfe 7 ku zo ku same ni. Shikenan malam, na gode. Katsawar ya dubi Buba. Ka ji me ya faɗi ko? Kwarai na ji Umar, Allah ya kai mu goben shine fatan. Ni zan koma, zan je mu ci gaba da shiri na roƙon Allah akan nasara. Buba, gaskiya ban san da me za mu gode maka ba. Ubangiji ya saka da kairan, Allah ya baka ladanka. Kuka Umma ta fashe da shi, kada kai yayi Umar yayi. Haba Umma, wallahi bana jin daɗin yawan wannan kukan naki. Ki yi haƙuri mana. Shikenan Umar, amma dole na yi kuka. Buba ya bani mamaki, ban san irin jinjina mishi da zan yi ba. Ba komai Umma, wannan ba komai ba ne, ki kwantar da hankalinki. Ni zan koma wajen sana'ata. Allah ya taimake mu, sai goben. Har kusa da bakin hanya Umar ya raka shi kafin ya dawo gida. Haka suka zauna suka ci gaba da jajanta al'amarin Buba har lokacin tashin su Balki yayi. Miƙewa ya da sauri, ni kan Umma bari je na ɗauko ƙanwata. Da sauri ya fita ya hanyar makarantar. Yana isa ya samu an tashi, haka ya tsaya yana zuba idon ganin Barki. Ita da ƙawarta suka fito, tana hango shi ta saukar da kai. Hawaye ne ta jike neman zubo mata. Ya fahimce ta amma sai danne. Ƙarasowa ta da sallama, ya Umar, sannu da zuwa, ban ɗauka za ka zo ba. Haba Balki, me yasa ba zan zo ba? Ke ma kin san in ba tafiya ne ba ko rashin lafiya ba, babu abin da zai hana ni zuwa wajenki. Shikenan mu je. Sai da suka yi nisa da tafiya ya dube ta, don Allah Balki ki kwantar da hankalinki. Tafiya fa ba mutuwa ba ce, insha Allahu yanda na je zan dawo lafiya. Idan ina ganin fuskar ki da damuwa haka, za ki karyar min zuciya. Hawayen da take ɓoyewa ne ya zubo. Ya Umar, wallahi sam zuciya ta haka kawai take min zafi. Ni kaina na rasa me yasa nake bakin cikin wannan tafiyar taka. Haka kawai zuciyata take cikin barazana. Ka yi haƙuri, a hankali zan sake, kai ma ka san dole na shiga tashin hankali. Barkisu, wai me haka ne? Ni fa naki ne yanzu fa kin fara kai ni makura. Ko so kike mu rabu da juna muna faɗa ne? Me yasa kika kasa yadda da kalaman baki na? Barkisu, ke nake so, ba zan iya zaman aure da wata bayan ke ba. Ki yarda da kalman da nake faɗa miki mana. Abinda zan yi fa jihadi ne. Asiya jini na ne, ya zama dole in ceto rayuwarta matuƙar zan iya kwantar da hankalinki. Shikenan ya Umar, ba komai, Allah ya sai ka ya dawo da kai lafiya. Amin ƙanwata kuma amaryata. Ɗazu Buba ya zo, shi ma ya ce zai je. Da mamaki ta ɗago ido, Buban yaya? Lallai Buba yana ƙaunar Asiya. Allah ya sa ta canza hali, amma idan ba haka ba kai ma ka san Adda ba za ta auri Buba ba, ko da kuwa shi ya je ya ɗauko ta, saboda baya da kuɗi. Ita kuma mai gidan bene take so. Gaskiya ne Barki, Allah ya ta canja halin. Haka suka isa gida suna hira irin ta masoya da labarin tafiyar. Da daddare haka Umar ya kira yaya Jummai ya shaida mata zai yi tafiya. Addu'a sosai ta yi mishi tare da fatan samun nasara. Duk abin da aka ce na karuwa ne, dole ta yi murna. Ko ba komai idan kuɗin ya samu su ne masu ci. Haka suka yi sallama, addu'ar da mama ta yi mishi yana mishi yawo a rai. Insha Allahu kalau zan je na dawo mamana. Cike da farin ciki ya kwanta bacci. Buba ko da ya koma gida bai sake magana wa mama akan tafiyar ba, shi yasa ta ɗauka ya haƙura ne. Ko da suke hira ma bai ɗago mata da maganar ba, shi dai yayi shirin tafiya, sai dai ta shafa ta ji babu shi. Har yaron da zai zauna mishi a shagon sana'a ya nema, sun gama sasantawa, gobe kawai yake jira su kama hanyar dajin. Shi yasa bai jima hira a ɗakin mama bai wuce ya je ya kwanta gudun kar ya makara. Washe gari da safe, kamar yadda Mahmud suka yi da mahaifin shi, haka ya shirya cikin shiga ta alfarma kafin ya isa inda Asiya take. Zama yayi a gefenta gami da hura mata iska. Take ta buɗe idanunta suka sauka akan Mahmud.
Wani baƙin ciki ta ji kamar za ta mutu, amma ta daure ta yi murmushi iya fatar baki. "My wife, barka da safiya, da fatan kin tashi lafiya." "Alhamdulillah," ta ce gami da miƙewa. Wura mishi idanu ta yi ganin irin shigar da Mahmud ya yi. Kaya ne ya sa irin ta saƙi irin wadda mutanen daji ke sawa, wanda aka yi shi da fatar damisa, sai wata kambu da ke makale a kan shi wanda aka yi ta da ruwan azurfa. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai rai.